Haramta ga namiji da ma mace su rini gashin su da abin da yake baki, haramun ne. Namiji ko mace ya rini gashi ne da abin da yake baki. Wannan shine abin da babin zai karantar da mu, wanda a yanzu ake ce ma yambo ko. To yin yambo daɗa ko ga geme ko ga kai ko wani abin da ya kama da shi, to hadisan da za su nuna mana haramcin yin haka. Allah shi mana jagoranci. Hadisi na ɗaya cikin wannan babi ko na farko, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qal, daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara ma Jabir ɗan Abdullah yadda, ya ce: utiya bi Abi Quhafa walid Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu yawm fatah Makka. Yace an zo da Abi Quhafa, mahaihin Abubakar Siddiq, Allah shi ƙara musu yadda da shi Abubakar Siddiq da mahaihinsa, yawm fatah Makka, ranar da an kai yaƙin ko an kai fatahin Makka, an kai buɗi garin Makka ya zama garin musulunci. Yace wa rasuhu wa lihiyatuhu kafahamati bayadan. Yace ko da aka zo da Abi Quhafa, Abi Quhafa sunan shi Uthman, baban Abi Bakar Siddiq. To lokacin da aka zo da shi da kansa da gemensa, Jabir ya ce kafahama, wadda kasan auduga. Domin aka ce su gama shine wani a tsiri da ka hito a cikin ƙasa amma ya yi hwari kal, bayadan saboda hwari.